Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan wannan babbar jaruma, wato Momee Gombe, da kuma makarrabanta, inda wato a yanzu muka samu ainihin tarihin asalinta da kuma ainihin yanda take rayuwa, musamman ma akan addininta da al'adarta da kuma ɗabi'unta, inda muka yi bincike ainihin wato asalin tsatsanta, wato asalinta na iyayenta da kuma mahaifiyarta, mahaifinta, 'yan uwanta da kuma yanayin tarbiyyar da ta samu, inda a yanzu ne muka yi bincike muka tabbatar da ainihin wace ce wato jaruma Momee Gombe, kuma menene dalilin da ya sa ma ta fi samun ɗaukaka ta danne wato ragowar jarumai. Duk da dai ta samu ta yi suna da wuri, amma kuma akwai jarumai da yawa waɗanda ta riga su shigowa wannan masana'anta kuma ta riga ta fi su ɗaukaka a yanzu. A yanzu ne muka yi bincike wato muka gano ainihin asalin dalilin abun. So kafin nan, ina sababbin mawaƙa waɗanda suke yawan ɗaukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel. Ku sani cewa yanzu nesa ta riga ta zo kusa ga wanda yake buƙata ya zama celebrities kuma ya samu ɗaukaka a duniya, shi ma a san shi. So ku sani cewa zai iya ɗaukar nambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin ya dinga ɗora waƙoƙinsa akan YouTube channel ɗin shi domin shi ma ya samu ɗaukaka. Sannan kuma ina wanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai, ku sani cewa ku kanku domin ku samu suna kuma ku ƙara samun ɗaukaka a faɗin duniya, so za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe muku sabon YouTube channel. So har waɗanda suke amfani da YouTube ɗinsu ya samu matsala, suka kasa gane kanshi, suka kasa gane gide shi, ku sani cewa domin magance matsalar YouTube ɗinku za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan kuma yana 'yan kasuwa wanda suke sha'awar ba mu tallalluka, wanda suke so za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya. Ku sani cewa a yanzu lokaci ya riga ya yi ga wanda yake so za mu yi talla zai iya ɗaukar nambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. So bugu da ƙari, ina masu magunguna na gargajiya da kuma malamai magada annabawa waɗanda suke so su kansu a san su a faɗin duniya, musamman ma malaman da suke iya cire aljana ko aljani daga cikin jinsin ɗa namiji, wanda suke iya ba da laƙanƙuna da kuma wasu addu'o'i. Ku sani cewa ku kanku wato akwai rawar da za ku taka, za ku iya ɗaukan nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata muku hajojinku. So a gurguje bari mu koma ainihin abin da ya ajiye mu, amma so dan Allah dan Annabi, dukkan wani wanda ya san ba ɗaya daga cikin abubuwan da muka faɗa yake buƙata ba, dan Allah kai ya ƙoƙarin ɗaukan nambar mu ya kira mu ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. So a gurguje bari mu koma ainihin abin da ya ajiye mu, wato ɓangaren wato tarihin Momee Gombe da kuma asalinta da tushenta, inda mutane da yawa suke ta yawan maganganu a kanta, wato wace ce ita kuma me yasa da ta yi aure wato ta fito, kuma ita ainihin ta 'yar wace ƙasa ce, 'yar wanne abun nan ne. So akwai mutanen da yawa da suke maganganu akan ta cewa ita 'yar asalin ƙasar Kamaru ce kuma asalinta ba musulma ba ce, inda suka ta yi maganganu da yawa a kanta, inda kuma suke ƙara da cewa ya za a yi daga shigowar ta masana'antar shirya fina-finai wato ta samu jarumai da yawa mata, inda wasu suka ebi shekaru a ciki, amma kuma ina ta zo a cikin ƙanƙanin lokaci ta wuce su. So wannan a ayar tambaya ce kuma abin tambaya ne wanda mutane da yawa suke ta maganganu a kanta, inda wasu da yawa suke ta so su san asalin Momee Gombe, ita wace ce kuma menene dalilin da yasa ta danna wasu jaruman matan, wato ta fi su samun ɗaukaka. Kuma so inda wasu da suke cewa ita ba wani kyakkyawa ba ce da har za a ce mata kyawunta ne yasa wato ta ƙara samun ɗaukaka ko kuma ta sanu ko kuma wasu abubuwa makamantan haka. So tarihin yana da matuƙar yawa, sai dai gaskiya ga waɗanda suke mata kyakkyawan zato ko kuma mu ce suke mata mummunan zato, ya kamata su sani cewa Momee Gombe musulma ce kuma tushe mai kyau.